الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. بايا haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 10 ga watan Sha'ban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 9 ga watan biyu miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai ce ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tana albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 55 ko? Shine darasinmu na 55 daidai a cikin wannan littafi. Muna inda malam ya ce idalatu hazihi alqiyam wa wujubu ihtimalun fihi. Yace wajabci tsayuwa akan wannan rukuni da kuma wajabcin nutsuwa a cikin shi, shine wanda muna bayani ne in annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dago daga ruku'i ko? Ai shine babin da muke karanta ko? Mun ma kusa ida shi ko mun zo ƙarshen shi? Mun zo ƙarshen shi ko?
Akwai wasu maganganu na malam.
Okay, to malam ya ce annan Muhammad sallam ya kasance yana umarni da nutsuwa a cikin wannan gaba in mutum ya dago daga ruku'i, har ya umarni da wannan sahabi wanda yake bata sallar shi ko wannan mutum shine Khallad bin Rafi, yake ce mishi thumma rafa'a ra'saka hatta ta'tadilu qa'iman, sannan ka me ake cewa in ka dago kanka ka daidaita har sai ka yi tsaye. Yace fa ya akuzu kullu azmin ma akhazahu, har sai kowane gaba ya koma inda yake. Wa fi riwayatin, malam ya ce a cikin wani riwaya ya ce wa iza rafa'at, in ka dago daga ruku'i fa aqum, ka yi tsaye, fa aqum sulbaka, ka miƙar da bayanka, warfa ra'saka, ka sannan ka dago kanka a cikin ruku'i. Yace hatta tarjil izami ila mafasilha, har sai kowace gaba ta haɗe da uwarta. Yace wa zakara lahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ambata mishi annahu la tatimma salatu li ahadin minan nas, sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta taɓa cika ba idza lam yaf'al zalika, matuƙar bai haka ba. Muna fahimta kenan idan mutum ya dago daga ruku'i bai yi tsaye ba, to sallar shi ba za ta taɓa cika ba. Muna fahimta ko? Ai yana daga cikin abin da suke farillai na sallah dole dole. Kenan in ka dago dole za ka tsayuwa har sai kowane gaba ya haɗe da ɗan uwan shi. Sai shine malam ya tambihi ko? Yace tambihi, yayi wani tambihi wanda na ɗan fara ta bayani kan mas'alar ko? Wanda malam ya ce innal murad min hazal hadis, ya ce bayanun wadihun, ya ce ai abin da wannan hadisi yake nihi, hadisin ya ce abu ne wanda yake gahili. Yace wa huwa al-itminan fi hadha al-qiyam, shine mutun ya tsayi a cikin wannan tsayuwa lokacin da ya dago daga ruku'i. Muna fahimta ko? Yace wa amma istidlal ba'd ikhwanina min ahli al-hijaz wa ghayruha bi hadha al-hadith ala mashru'iyyati wadi' al-yumna ala yusra. Yace amma ya ce wai kawai hujja da wasu ƴan uwanmu ƴan Hijaz, su ne ƴan Saudiya, so Allamatul Usaimin Ibn Baz ya ce wa gairaha da wasunsu bi hadal hadis, da wannan hadisi Ala mashru'iyyati wad'u yumna ala al-yusra, kan halaccin mutum a dora hannun dama akan hagum, ya ce fi hazihil qiyam, a wannan tsayuwa. Muna fahimta, in mutum ya dago daga ruku'i, ai zai ce sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamdu ko? To sai ya ce wai kawai hujja da wasu ƴan uwansu suke yi da kan wannan su malam Tuwaijiri kan wannan hadisi, na cewa wannan hadisi yana nuna idan mutum ya dago daga ruku'i ya ɗora hannun shi na dama akan hagu. Malam ya ce fa ba'idun jiddan, wannan yayi nisa ƙwarai, bai ma da alaka. Yace an majmu'i riwayatul hadis, ya ce ai hanyo an in aka halada ruwayoyin hadisan baki ɗaya, ya ce wa huwa ma'rufun inda al-fuqaha, ai hadisi ne wanda yake a wurin malaman fiqh sananne, hadisu musi'u salatu, hadisin wannan mutum da ke bata sallar shi, ai ko muna da mun san shi ko, tunda malam yana yawan kawo hujja da wannan hadisin ko. Sai malam ya ce bal huwa istidlalun batilun, sai ya ce kai kawai hujjan ma barna ne, ba daidai ba ne ba da wannan hadisi. Yace li anna wada'ul mazkur lam yurid lahu zikr fil qiyam al awwal fi shay'in min turuq al hadith wa alfazu. Yace ai shi hadisin ba ai aka tattara shi baki ɗaya, hadisin wancan mutumin da ke bata sallah, ya ce al hada ruwayoyin hadisin da lafazan hadisin, malam ya ce ba a ma kawo ba annabi ya ce mishi ya dora hannun shi na dama akan hagu a cikin sallah. Saboda malaman fiqh suna cewa wannan sahabin annabi ya koya mishi abubuwa ne wanda suke na wajibai, wanda suke dole dole za a yin su a cikin sallah. To shi kuma wannan littafi na sifatu sala yana ma bayanin shari'ar sallah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai ce ma kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza mustahabbi ne, a'a duka wannan abin shi babu shi ciki. Wanda zaka ga hatta malumai suna cewa ka raba kanka da irin wannan abubuwan. Sahabbai su in an ce musu wannan aikin manzo Allah ne, ba ruwansu da suna ne ko mustahabbi, ko ba haka nan ba ne ba, su kawai aikatawa za su yi. Kai ne yanzu saboda wasu abubuwa sai ka ce a gaya ma to wannan abu wai farilla ne ko sunna. A'a, su babu ruwansu, ba dai manzo Allah ya ba, kawai za su aikatawa cikin wannan. To mu ma haka ake son mu kasance uwa, kan mu yi sakaci ƙwarai. Duk abin da aka ce mana shine shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu yi ƙoƙari mu haɗa ciki. Kar kai bin maganganun da suke cewa ai sunnan nan kamar ƴan mata ne, ka ce duka sai ka arme su, kawai kai wanda kake iya, ko a ce wata sunna tana gaba wata sunna, duk ɗumin nan na ƴan tasha ne, ka bar kama shi kawai. Kawai sunna annan Muhammad sallam ka yi aiki wadda ta zo ta tarbi gabanka, kake da ikon kanta ka shiga ciki. Ba ruwanka da kaza sunna ne kaza mustahabi ne. Sahabbai ba su tambaya kan wannan, tambaya kan wannan sai mu. Ko shi ma zaka ga mahi yawanci in muna so ne mu kare ra'ayinmu, in aka yi kuskure ana ƙoƙarin a gyara ma kuskuren, sai ka ce to na ji wai shi mimi amma miye ma matsayin farilla ne ko sunna, to saboda sunna zaka zo ka sha mun kai, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya kyauta. Eh, sai malam ya ce kaga annan Muhammad sallallahu bai ma umarci wancan sahabin ba a cikin lafazin hadisin cewa ya dora hannun shi na dama a cikin hagu a cikin sallah. Sai ya ce to fa kaifa yashigu tafsirul akhadh al mazkur fihi, ya ce bi akhdhi yusra ala limna ba'da ruku. To in ka tattara ruwayoyin hadisin ma baki ɗaya, ba a wancan ba a ce mai ya kama hannu ba ma a cikin sallah. Muna fahimta? To ta yaya za a cewa kuma ana fahimta daga cikin hadisin wai in ya dago da garku'i ya kama hannun shi? Muna fahimta? Ai hadisin musiyu salati annabi bai ce baka ɗauki hannunka na dama ka dora hagu a cikin sallah. To shine sai malai ya ce to wai ta yaya za a fahimta daga hadisin da ba a ce haka ba, a fahimci cewa ai daidai ne ma in mutum ya dago daga ruku'i a cikin hadisin kuma mutum ya kama hannun shi? Shine malai ya ce wannan ba su da alaka. Sai ya ce haza law sa'ada ala zalika majmu'ul alfazul hadis fi hadha al-mawtin, ya ce da a ce ma abin zai iya kasancewa ai kawo hujja kan wannan hadisin, to ya ce za a kawo hujja ne kan wancan mutum ya dora ni dama akan hagu, inda zai yiwu in ala da ruwayoyin hadisan wai kenan ba wai sai dai ya yiwu in ka zo sallah in kai ka bar har ma ka kama hannu, ba ma in ka dago da garkuwi ba. Yace to ta yaya ba a samu haka nan ba za a samu wannan? Shine ya ce fa kaifa wa hiya tadullu dalalatun zahiratun ala khilafu zalika. Yace to ta yaya zai nuni akan sabanin haka karara?
Mala ya ce summa inna wada'ul mazkur gairi mutabadiran min al-hadith al-batta. Yace ai in an karanta ma wannan hadisin, abin da ya kamata mutum ya halarto kan shi ma ba wannan matsalar ba ne ba. Shi hadisin baki ɗaya bai ma da alaka da ka ɗora hagum in ka kan dama in ka ɗago daga ruku'i. Malam, da me yake da alaka? Yace li annal maqsud, sabida abin da ake nihi da wannan, malam ya ce shine al-izam, in ka gadan bayanka. Yace fihi izamun zahir kama taqaddama. Malam ya ce shine kashin gadan bayanka kamar yadda muke bayani ko, ya ce hatta kowane gaba ya koma inda yake ko an muka fasara ma'ana faqarin innan da malam yayi. To shine malam ya ce shi ho wannan babu ma abin da yake magana in ka dago daga ruku'i ka tsayu ka miƙe kashin gadon bayanka, ba wai yana magana ka ɗauko hannunka na dama ka ɗora hagun ba ne ba. Za mu ji kenan kan mai sauri. Sai mala ya ce kamata kaddama, kama yadda bayani ya gabata. Yace wa yu'ayyidu ma sabaqa min fi'lihi. Yace kuma abin da ke ƙara ƙarho haka wannan hadisin, babu wannan fahimta a cikin mutum in ya dago daga rukuyi ya ɗauki hannun dama ya ɗora na hagu a cikin sallah, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda annabi ya ce istawa hatta ya'udu kullu faqarin makanahu. Mutum in ya dago daga ruku'i ya daidaita har sai kowane gaba ya koma yadda yake, har sai gadon bayan shi ya miƙe. Sai mala ya ce fata'ammal musifan. Yace to kai da kake karatun littafi, ya ce kai fahimta fahimta mai kyau, kai hukunci hukunci na adalci, kai mu'amala da wannan bayanan da na yi ma a taƙaice. Muna fahimta? Yace sai ka hidda hukunci. Ai ya ce akwai wasu wanda suka ce in mutum ya ɗago, suna fahimta daga wannan hadisin mutum ya kama hannu ko. To shine malam yamma wannan hadisin haka, wanda in ka ɗauki muqaddima da ya bayi yayi faɗaɗa bayani, za mu zawa mu je da kuma cikin asalin sifatu salam. Malam ya ce, Muhammad Nasiruddin Albani kenan, ya ce walastu ashakku fi anna wada' al-yadaini ala sadri fi hadhihi al-qiyam bid'atan dalala. Malam Albani ya ce bai shakka kan mutum in ya ɗago daga ruku'i ya ɗauki hannun shi na dama ya ɗora ka hagu akwai akan ƙirjin shi, malam ya ce bid'a ce. Dan ƙarawa ko? Yace kuma bid'atun dalala. To kan mai sauri ko? Na'am. Yace Suleiman ya ya ce li'annahu lam yarid mutlaqan. Mala ya ce saboda ba wani hadisi da ya zo ya ce mutun ya kama hannu in ya dago daga ruku'i. Yace mutlaqan fi shay'in min al ahadith sala, ba hadisin da ya zo kan bayani kan sallah ya ce in ka dago daga ruku'i ka kama hannunka. Yace wa ma aktharu ha, ya ce kuma kalla hadisan da yawa da suke magana kan sallah, amma ya ce walau kana lahu aslan, malam ya ce da a ce wannan abin yana da asali lanuqila ilaina walau an tariqin wahidin. Yace da an samu mana cewa sahabbai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun dago daga ruku'i suna kama hannu a cikin ƙirji. Muna fahimta? A ya ce kallewa hadisan da suke bayani kan sallah, wai da ya tabbata, ya ce da an kawo shi. Yace wa yu'ayidu haka abin da ke ƙara ƙarfa wannan, ya ce anna ahadan min as-salaf lam yaf'alhu. Yace kai shi bai ma san ɗaya daga cikin malaman salaf magabata wanda ya aikata wannan. Yace wala zakarahu ahadun min a'immatul hadith fi ma a'lam. Yace kuma bin san wani daga cikin manyan manyan malaman hadisi ba wanda ya ambaci wannan. A ya ce bai san wani ba daga cikin manyan manyan malaman hadisi wanda ya ce in annabi ya dago daga ruku'i yana ɗauka hannun shi na dama ya ɗora hagu ba a cikin sallah. Mala Albani kenan. Wannan mas'ala tana daga cikin mas'ala wadda ya samu saɓani kan ta kamar yadda ya bayani da shi da manya-manyan malumai. Duk da kaji Mala Albani ya yi aiki da lafazin bida a ƙarar ko? Sai malam ya ce, wannan kuma wala yukhalifu haza ma naqalahu Sheikh Tuwaijiri fi risalati. Malam ya ce kaga wannan magana da na yi bin saba ma babban malami ba shine Tuwaijiri a cikin littafin shi mai suna wannan risala da yayi, ya ce takarda ta 18 zuwa ta 19, Da ya kawo cewa wai anil Imamu Ahmad rahimahullah, ya ce wai an samo daga Imamu Ahmad, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Imamu Ahmad ya ce, ya ce in sha'a arsala yadayhi ba'da raf'i min ruku'i. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce in mutum ya dago daga ruku'i, in sha'a arsala yadayhi, in mutum ya so ya saki hannun shi, ya ce wa in sha'a, in kuma ya so, ya ce wa da'ahu ma, ya dora hannayen shi. Sai malam ya ce hadha ma'ana ma zakarahu Salih bin Imam Ahmad. Malam ya ce wannan ma'ana shine ruwaya ne wanda Salih dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito daga baban shi fi masailihi, a cikin masaloli wanda ake tambayar baban shi. Malam ya ce safa na gomiya tara daidai daga baban shi, ya ce li annahu, Malam Albani ya ce li annahu lam yarfa zalika ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sabida shi karan kanshi Imam Ahmad bai danganta abin daga manzo Allah ba. An tambaye shi ya ce in ka so ka daga ka riƙe hannunka in ka dago daga ruku'i, ya ce in ka so ka saki. Yace wa inna ma qalahu, wa inna ma ya ce qalahu bi ijtihadihi, ya ce Imam Ahmad bin Hanbal yayi wannan ijtihadin ne karan kanshi, wa ra'ayi da kuma ra'ayin shi. Yace wa ra'ayi qad yukhti, ya ce shi kuma ra'ayin mutum zai iya yin kuskure ko ijtihadi. Haka nan ne ko? Yace fa iza qama dalilu sahih ala bid'iyyati amri, ya ce idan an samu dalili ingantacce wanda yake bid'antar da wannan abun, ya ce bid'iyyati amri, ya ce ka hadha allazi nahnu fi sanadihi, kace kamar yanzu wannan abin da muke kan shi ko. Malam ya ce fa qaul Imam bihi la yunafi bid'iyyati, ya ce ai magana Imam Ahmad bin Hanbal ba ta korewa a ce ma abun bid'a. Muna fahimta, tunda Imam Malik bai danganta abin daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya ce to kenan magana Imam Ahmad bin Hanbal dan abin ya tabbata bid'a bai sa a kice mishi bid'a. Saboda mi? Saboda ijtihadin shi ne, ra'ayin shi ne. Albani manya ba. Yau kai baka sha dariya ba ko? Wai a cikin wannan dalilin da aka kawo mai hujja da shi fa, shi sai ya ce a cikin wannan ma yana ƙara fahimta cewa ma dalilin ma nan yake a shi na ba a ma kama hannun. Ai shi yasa wani malamin bai ce shi Muhammad Nasiruddin Albani in dai ka samu saɓani da shi kuma a rubuta, da wahala da wahala ka sha.
Sun samu saɓani guda
Da yawa. Ai shine muka karanta, ka hita ne baka nan. Sai malam ya ce kama qararahu Sheikh al-Islam, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya tabbatar a wannan rahimahullah, Allah ya mishi rahama, fi ba'di kutubihi, a cikin wasu littattafan shi, ya ce bal kai innani la ajidu fi kal, ya ce la ajidu fi kalmatil Imam Ahmad hazihi, ya ce ma yadullu ala anna al-wada'i al-mazkur lam yathbit fi sunnah indahu. Kana ji? Yace kai saurara, ya ce wannan fa, ya ce wannan ma kai, ya ce shi yana ƙara nuna mai cewa babu wani kalma guda, ba wani dalili wanda ke nuna in mutum ya ɗago daga ruku'i ya kama hannun shi, ba wani kalma wanda ya nuna wannan sunna ce daga annabi Muhammad sallam. Ta wannan magana, tunda Imam Ahmad cewa yayi in kaga dama ka riƙe, in kaga dama ka saki, kenan wannan magana ta ƙara nuna cewa babu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji wai ka kawo musu dalili kuma su ma hujja da dalilinka. Sai ya ce ina wurin ya ce fa'innahu ya ce khayyara fi fi'ilihi wa tarkihi, saboda Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da zaɓi kan ka riƙe ko kuma ka saki. Kenan yanzu da akwai hadisi Imam Ahmad bin Hanbal zai ce ma ka zaɓa, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ya ce fa hal yazunnu Shaykh al-Fadil anna al-Imam yukhayyiru aidan kadhalika fi al-wada'i qabla ruku'? Yace to wai yanzu shi malam Tuwaijiri da ya kawo mun hujja da wannan hadisin yana son ya nuna Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da zabi ne can wurin kafin ruku'i. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce in kaga dama ka riƙe hannu, in kaga dama ka saki, ya ce can.
Cewa ya kama hannu ko kenan wancan shine daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kenan wannan da kaga ya ba da zabi yana nunin cewa babu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam wallahi karatu ko subhanallah, duk sai ka je ka gama kwararwa sai a ce to zauna karanto, cikin wanda ka karantar nan za a baka hujja, ko ba haka nan ba? Yanzu kalla a cikin bayanan shi ne yake hiddo hujja. Sai ya ce fasabata annal wadi' al mazkur laysa min as-sunnah. Yace kenan kaga ya tabbata cewa mutum in ya dago daga ruku'i ya kama hannun shi laysa min as-sunnah. Mala ya ce bai daga cikin sunna, wa huwa al-marad. Mala ya ce wannan shine abin da nake so in nuna. Sai mala ya ce hazihi kalmatun mukhtasara haula hazihi al-mas'ala. Mala ya ce wannan bayanin na yi shi ne a taƙaice ƙwarai kan wannan mas'ala. Yace wa hiya tahtamilu al-bast wa at-tafsil. Mala ya ce mas'alar tana buƙatar faɗaɗawa da buɗe bayanai. Yace wala majal li zalika huna. Yace amma ba wurin yi ba ne nan. Mai son ƙarin bayani sai mala ya ce wa muhallahu, inda zaka samu wannan, ya ce arada ala allazi arshadtu ilayhi fi muqaddimati tab'atul khamisa. Yace ka je ka ɗauki tab'atul khamisa akwai shi nan. Yace ka je ka ga raddin da na yi kan wannan mas'ala nan na yi faɗaɗa bayanai. Yace safa na 30, ya ce min hazi tab'atul jadida, na daga cikin wannan sabon bugu. Muna fahimta ko? To kaji yaya, ban san ko akwai mai wani dalili ba shi ma ya ƙara muna. A bismillah.
To wanda ya zai da hadisi wanda Allah suna san cewa mu annaba a umarci da rage a cikin sallah.
Yace waya za a yi da hadisin da annabi ya ce su annabawa an umarce su da su ɗora hannu a cikin sallah ko? To a cikin sallah ya ce ko? Ya ce a su annabawa an umarce su da in sun ɗago daga ruku'i su mai da hannunsu akan ƙirji.
Ya yi a cikin rukuni ya sallah ne.
A?
Cikin rukuni ma ya sallah ce.
Aha.
Tsakanin tahiya, an ce kana haɗa hannu. In kana tahiya, a cikin sallah ne ko?
To, alaikum salam.
Ya ce shi mara Albani ya ce wani bai daga cikin aikin salaf. To bai Imam Ahmad shi ba salafin Albani ba ne ba.
Ya ce,
Sai ko da salaf sun yi aiki sai
yo ai ko da salaf sun yi aiki sai in sun zo da dalili. Sahabbai ma ai an saba musu kan wasu masaloli sai a bar musu nasu ko to akwai salaf inda yake su. Kuma ka kumance mun karanta da kanku a baya kullun yu'kazu min qawlihi ko wa yutrak. Yace ana ɗaukan magana kowa ana waci da ta kowa banda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta shi Albani ai cewa ya alƙawarta a cikin littafin shi bai kawo wani abu sai hadisi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya ce a ƙasa kuma zai kawo maganganun wasu malumai da kuma nashi. To a nan ƙasa ne ya kawo nan wurin ai kaji maganganun shi ne ko ba haka nan ba? To nan yanzu wasu sun saba mishi. To yanzu wanda suka saba mishi sai a kalla su da su wane ne ya karin hujja. Ta Albani za a wurgi da ita ko kuma tasu. Amma a can sama fa, can sama hadisi ne. Ƙwarai da gaske. To yanzu kaga Allah ji kan mala Albani Zaria cikin talhis da ya karatu sai ya ce littafin sifatu sala kaf sun yarda banda abu guda. Ya ce wannan ita ce wannan masalar da suka saba ma Albani kanta. Malam Jafar ya ce ka san shi Albani yana da jur'a ne. In dai ya karanta hadisi abin da ya fahimta cikin hadisin to kanshi zai hukunci. Wanda wasu malumai suna kallon Albani ya kausasa da ya ce bid'a.
Sai ka tuba ke.
A?
Kana yi sai in ka ci gaba yi sai ka tuba ke. Ko in kana yi ma ka bar kuma ka tuba.
Hammu ida.
Tallafi ne gare ka shi.
Lallai in mukallafi ne ka wanda kake bi muƙalladi.
Shi ma Albani Zariya ma da me dalili shi saba ko?
Eh shine za mu zawa mu je.
A Albani Zariya ne ke cewa ba.
To sai ka koma ka saurari karatu. Ka san da aka tambaye shi can wurin ya ce shi gaskiya yana taraddud. Yace in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka saki. Ya ɗauki wancan fatawai. Malam Jafar ina ji har kusan ƙarshen rayuwar shi da aka tambaye shi ya ce shi gaskiya abin da yake kallo shi ma yana kan tawakkuf, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka saki. Amma Malam Albani Zaria daga baya ya hito akwai risala na Bin Baz wanda yayi, ya bibi risala ya ce gaskiya sun gamsu da dalilan Bin Baz kan na Albani.
Da haka ainihin ijtihadi ne na Albani, sun bar ma Albani kayan shi. Ka san su Ahlus sunna ba mutum ba suke bi magana. Yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il.
Kushe da Albani hujjar da ya ba da magana ya nuna cewa ijtihadi ne bai da hadisi.
To aha, Trebian, to yanzu ko shi Albani ai kai shi ijtihadin shi ne yayi, kuma kan wannan hadisin ya ce ba a fahimtar wannan mas'ala. Shi abin da ya ce cewa bai ga hadisi ba wanda ya ce annabi in ya dago daga ruku yana kama hannu, ya ce kuma a cikin wannan hadisin na musu isala ai babu ma wannan magana. To su kuma su Bin Bazi in ka karanta risalar zaka ga, na so da in ciro ta ayi kofi a ba mutane, zaka ga abin da Bin Baz su suka dogara kansu ba bai ma kawo hadisi musu salatu ba. Yana ma Albani raddi ya ce babu shakka Albani ba ƙaramin malami ba ne ba. Yace kai shi bai san ma wani malami ba a wannan ilim a wannan karnin nasu wanda yake da ilimin hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin Albani, wanda yake fada da bid'a yake yaƙa sunna. Yace kuma kowa san Albani ya san Albani akwai shi da leke-leke da karance-karance. Yace to duk da haka girman malumta kuma ba ta hana mutum ya kuskure, ko ba haka nan ba ne ba? Kuskure shine ke nuna kai mutum ne. Bin Baz bai bid'antar da Albani ba, ya ce babu shakka amma Albani yayi kuskure a wannan wurin. Shi Albani ya ce abin da aka nihi ɗagowa daga ruku'i ko wani gaba ya koma inda yake, ya ce shine cewa gadon bayan ka ya miƙe. Muna fahimta. Sauran kuma suka ce suna fahimtar kowane gaba ya koma inda yake shine ha hannunka ka maida shi. Muna fahimta. To akwai wani ƙa'ida na malaman fiqh, usul fiqh da suke cewa la inkara fi masail ijtihad. Suka ce babu inkari a cikin mas'aloli na ijtihadi. Yanzu in ijtihadi kai ba hadisi ka kawo ba, shi ma Albani ai bai kawo hadisin ne ya ce manzo Allah ya hana wannan ba. To su shi ya ce bai gani ba, to su ma wancan kenan kowanne daga cikin su ijtihadi yayi. To kuma mu nan daga cikin mu bin san wanda ya kai matsayin su ba na mujtahidi, balle kai ma kai ijtihadin ka. Shi Imam Ahmad bin Hanbal ai kai ijtihadin ka. Shine Malam Albani ya ce wannan mas'ala, ai Malam Jafar ya ce wannan mas'ala ce wadda take ba wani abu da zaka kawa sabo a ciki sai dai bi. In ka ce ka a kama akwai wanda sun rige ka, in ka ce a kama akwai wanda sun rige ka, in ka ce in an ga dama a kama, in an ga dama a saki akwai wanda sun rige ka. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai duka yanzu mun karanta su. Bin Baz ya ce kullun yu'kazu min qawlihi wa yutrak, ana ɗaukar magana kuwa ana barin ta kuwa banda ta manzo Allah. Yace to nan sarahatan Albani yayi kuskure.
Kuma Ibn Hanbal ya yi magana kawai wanda ya iya ya dama da
A
ko hujjoji ba.
Kuma shi ma ai bai ban ma bai ga hadisi.
Shi aishin hadisin ne shi ma sai ya ce in ka ga dama kai, in ka ga dama ka saki. To shi yasa Malam Jafar ya ce shi yana kallon abin da yake kan shi shine in ka so ka riƙe, in ka so ka saki. Albani a baya, amma daga baya ya ce ya gano cewa maganar ta Bin Baz da yake da mun karanta risalar ne za ku ji bayanan da Bin Baz ya dogara da su. Ya ce su Bin Baz su Usaimin sun yi shi dai abin da ya ɗauka su Bin Baz da su Usaimin sun yi gamsar da shi kan Albani. Ka ji fa Albani Albani ko ba haka nan ba?
Wani yake kake ba sai Imam Ahmad sai ya kusa da hadisi ba ga Albani.
To ka gani kai ma ijtihadin kai ne kenan ko?
Da so aka in ka taso sai ka koma sai kowace gaba ta koma inda take. To farko ba haka kake ba.
Aha. Aha. To ai shine mas'alai. Sun ce ai farko haka kake ko? To shine shi Malam Albani ce hadisin wannan da ake kawo hujja da shi, sam a hadisin ma babu magana kama hannu a cikin sallah. Tun farko wancan kama hannun ma babu shi a ciki. Ka gane? Na farkon ma na asalin ma babu shi balle wanga nabin. A cikin ya ce to in ba a yi magana wancan na farko ba ta yawan ganabin ma zai samu shigowa? Ai shine maganar da muka karanta. Sai ya ce wannan hadisin abin da yake ni shine in ka ɗago daga ruku'i ka yi tsaye cik, kowane gaba ya koma inda yake. To sai wasu suka ce a'a kowane gaba ai hannunka can da yana haka. Sai ce a hadisi yana magana gidan baya ba yana magana yadda hannuwan. To nan ne aka fara samun wannan ya ce wannan ya ce wannan ya ce.
Bai zama da mala ya gabaci.
Eh, ijtihadi ne kai ma kake a yanzu.
Kuma Ibn Hanbal ya ce kawai.
Yanzu haka ko ni na san wasu daga cikin manyan manyan malamanmu ko gobe in suka zo, ko san me suke yi? Ko kwanan nan mun yi sallah tare da wasu daga cikin su, ba ma nan ba ne ba. Ba ma nan ba ne ba, zaka ga aka zo sallah wani ya kama hannu lokacin da ya dago daga ruku'i, wani ya saki. Ka yanzu kowa zai yi mu'amala da dalilan da ya ga ya ga dogara da su. Shi da ijtihadin nan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masu ijtihadi a cikin al'umma ta wanda ya dace yana da lada nawa? Biyu. Wanda ya kuskure yana da lada guda.
Kamar yadda Albani ya kafa musu gida.
A?
Lafazin ya yi nauyi sosai.
Amma bid'a haka ba gaskiya.
Lafazin ya yi nauyi sosai.
Ai mutum ne shi ko? Ai an yi da magana. Amin.
Bid'a ba ƙarama ko.
Shi yasa Ahlus sunna su ba mutum suke kallo ba. Ko ba haka nan ba ne ba? A. To in an ce su magana Abu Hurairah da ya ce in ka zo wurin arwalla ka wanke hannan, an dakatar da ita, to ina ga ta wani wanda ba shi ba. An ce Imamu Malik, an duka wanda za mu zo mu ji hatta su maganganun malaman mazhabobi ya suka yi kan wannan mas'alai. Kun ga me ake cewa Malikiya da su da Hanafiya suna kallon in mutum ya ɗago daga ruku'i zai bar hannuwan shi ne. Su kuma Shafi'iyya da Hambaliya irin su Imamu Ahmad bin Hanbal suna kallon in mutum ya ɗago daga ruku'i zai kama hannuwan shi, kuma kowa ya kawo dalilai da dalilan da ya dogara. To shi yasa an ce mas'ala, shi yasa kuka ji aka ce la inkar fi masail ijtihad, babu inkari a masaloli na ijtihadi. Kenan yanzu kowa abin da iya abin da da ake so kan mutum ya bi san rai, tunda ko shi Albani sai yake ce fata'ammal munsifan, ko kayi adalci, ko ba haka nan ba, shi kana kai shi ya ce kai adalci, to yanzu ai sai kai adalci. Muna fahimta ko wannan matsala ce wadda haccan sama akwai saɓani kanta, irin sai Imam Bukhari da ma na sama ga su Imam Bukhari ƙwarai, da an kama sai Imam Ahmad bin Hanbali an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kenan abin da ke daidai shine kai sai ka ga suwa ka gamsuwa da abin da suke kansu, kuma ka sa tsoron Allah ciki sai ka bi, ko ba haka nan ba ne ba. Ai ni ba sai na ga yana ba, kowa sai mai gyara shi. Balil insani ala nafsihi basira. Na'am.
Dan me yasa bai ga bid'antar da wanda su ba su ma
Wa a ai su wannan ba su buƙatar ma, su ne kaman su ne wanda suke kan asali.
shi Albani?
Ka gane? Yanzu menene matsayin kama hannu a cikin sallah?
Sabi.
Ana ba shi matsayin sunna mustahabbiya. To mun gaya muku kai Ahlus sunna babu ruwanka in dai an ce manzo Allah ya kawai ka aikata. Ko ba haka nan ba? Yanzu shi ma wannan abin da yasa ya amfani da wannan lafazin, ai yana kallon saboda yanzu akwai wanda zai zawa ya ce ma kama hannu cikin sallah sunna ne, ai sai dan wiwi. Koko to mutum dai a hankalin shi ya ce ma kaka kama hannu a cikin sallah, ka saki hannu haka kamar sabon mahaukaci ya ce ma addini ne. A in ka saki hannu kai sallah, sallah ta yi, amma wanda ya kama hannu cikin sallah ya yi koyi da annabawa kakaf, ba manzo Allah ba shi kadai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya saki kuma ya ɗauki wahayin shi shi ma can daban. Ko ba haka nan ba? Kenan yana da kyau mu yi biyayya ta ƙurga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu kau da kai da duk wani abu wanda ba manzon Allah ya zo da shi ba. Kuma ko ba yau ba, duk yadda kake kallon malami yana da kima wurinka, in ya ma bayani, in dai ba hadisi ya karanta ma ba, ijtihadin shi ne zai hiddo ma, to za ka musamman ka ji wani bayani wanda ya saba ma wannan, to ka ji tsoron Allah, kakka bi. Da haka ne 'yan ɗariƙa suka ɓace, ko ba haka nan ba? Har ya kai in shehunansu suka yi magana kamar ka ce ba su cikin hankalinsu, kai ba su ma cikin hankalinsu. Dama Alhaji Anisi ai ya ce duk ba mai hankali cikinsu, ko ba haka nan ba? Cewa ɗan ɗariƙa kan ba mai hankali, ya ce ai su ne ‘yan ɗariƙa, ya ce ita ɗariƙa ba hankali ke tahiya da ita ba. Haka nan ne. To in ba haka nan ba, me ya kawo malam maganan nan tara na wadda na gaya ma nan wa ‘yan Niger, ‘yan Niger Ba Shehu Inyasi ba, shi kanya shi kuma mace hatta ce wai ita za ta hisabi a lahira, ita za ta alƙalanci a lahira, wannan ɗiyar shehun cota fa. To kuma mutane suna kusanta har suna kabbara. To yanzu ina magana hankali. Yo yau ko sarkin Makka ya ce mun zai hisabi a lahira, ai mun san ƙarya yake yi. Ko ba haka nan ba, za mu ce a kai shi gidan mahaukata. To amma ka ku yi mamaki, ai abin da kakanta ya sha gayi kenan ko? Ko ba haka nan ba ne ba? Ai kakanta ya sha gayi. To ita da kakan ba, shi daman kakan ya ce tarani muradan la muridan, alkiyama ce tasu ci. Cewa wa inna ni liyal mulku wat tasrif, ya ce mulkin alkiyama ni Shehu baki ɗaya a hannuna yake. Kaga ya ƙaryatar da Allah. A ta gai ta hito ta ce wai za ta alƙalanci a ranar lahira. Ka ji fa ranar da Allah yake cewa yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi ko? To ai ka ku yi mamaki, daman shi kakan nasu ya ce yana da aljihu wanda zai rinka sa mutane, ko ba haka nan ba? Wallahi hankalin mu ya dawo gare mu. Shi yasa kullum in ana bayani irin sharrin mutanen nan sai mutum ya ga kamar an tsawaita ne, sai mutum ya ga kamar kiyayya ce, kamar har kiyayyar da kwai, amma ba wata kiyayya bace ba, saboda an saba ma addini ne muke ki. Ko ba haka nan ba ne ba? Mu yau duk wanda ya zo ya ce zai bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu riƙe shi matsayin dan uwa wanda ya dan uwanmu na jini da muke da alaka da shi. Amma duk wanda yake ba kan sunna ba, wallahi ko dan uwanmu ne mu ba mu tare da shi. Shine abin da ya kamata mu riƙe, balle ma wai wani wanda ba musulmi ba. Balle wanda ba musulmi ba. Ina ƙara gai ina maimaitawa, mu ba mu da alaka da kiristoci. Sun ce a mun magana, to na ƙara maimaitawa, ba mu da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa.
Na'am.
Ya ba magana kun.
Eh, ba mu da alaƙa da su. Tsakanina da Allah ko Allah kyauta.
Gaskiya ne malam.
Mu abin da muke fata ma, fata ba wai abin da muke gudu ba. Allah ya ba mu dama kansu, ko su yi imani ko mu gama da su, ko su rinka biyan mu tax da za su zauna ƙasar mu.
Na'am.
Kwarai da gaske, to in ba raina hankali ba, ku kwara nawa ne har ku hito ku rinka cin mutuncin manzanmu. Ku taɓa mun manzanmu saboda dai muna ta cewa a zamna lahiya, a zamna lahiya, kuma an zura ido. Ko ba haka nan ba ne ba? Ku je kuna kahurtar da yan uwanmu, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Wanda ya kamata wallahi ina ja hankalin ƴan uwanmu da suke kai ɗiyansu lakwaloli wanda suke ba na musulmai ba, wallahi su ji tsoron Allah. Ilimin lakwal bai zama dole ba, Allah bai tambaye ka in ɗanka bai je lakwal ba, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma wai su lakwalolin babu na musulmi. Wannan kuɗin da kuke biya ma ɗiyanku ekwal kaza, da su ne ake zuwa ana takahurtar da danginku. Yau mutum nawa ne bai lakwal bai yake rayuwa cikin mutunci, ko ba haka nan ba ne ba? To neman boko ai ba hauka ba ne ba. Shi yasa zaka ga ƴan bokon da kansu suna cewa wanda ya nisa a cikin boko, in dai ya zurwawa a ciki babu Allah a gaban shi, wallahi sai ya zama katan ɓarawo sai ƴan kaɗan, ko ba haka nan ba ne ba? Wane ne yake ba da wani labari sai yake cewa ai an ɗauki wani post ne an ba wani wanda bai da ilimi, amma sai aiki yake. Sai yake cewa yanzu da kai aka kai wani, wallahi sata da zaka yi ba ka aikin da wancan yayi. Saboda shi bai nisa ba a takarance ya shiga waccan kwana ya laɓe wa'in kwana ya laɓe wa'in kwana duk ya ci. Kai daga kaga wani labarin na cin kuɗi ka san ƙarya ne, ko ba haka nan ba ne ba? Ai wani abun baka buƙata sai an hiddo ma shi tun can baya har yanzu, baka buƙata sai an hiddo ma komi. To abin da muke so wallahi musulmi mu ƙara gyara alaƙar mu da Allah. Kun ga kiristocin nan ko mu yi taka tsantsan da su, in alaƙa aiki ko alaƙar kasuwanci ko alaƙar wani abu ya haɗa mu da su mi, amma wallahi ba mu da wata alaƙa. Yau ana cewa fur yaƙi ya ɓarke tsakaninmu, ba mu shakka komi, kawai shiga za mu yi a ƙara da rayuwarmu ta nan, ya hiye mana da zama cikin ƙasƙanci. Kuma kowa ya sa addinin mu bai karantar da mu tashi hankali ba.
Na'am.
An ci mutuncin manzanmu, malamanmu sun hito sun yi declare, sun ce gwamnati ta ɗauki mataki, sun ce addinin su bai karantar da su ta'addanci ba. Amma ka je ka karanta magabata ka gani menene hukuncin mutunan da ya taɓa manzan Allah, saɓani ke da kwai, wai an jira sai alƙali ya yi hukunci ko kowa ya ɗauki hukunci kan shi. Sai Ibnu Taymiyya suka ce kowa ya je ya ɗauki hukunci.
Mm.
Sabi Imamu Malik aka ce miye hukuncin mutumin da ya zagi manzo Allah, ya ce ya tuba, ya ce tuba ai sai dai lahira, nan dai ba magana tuba, kawai a kashe shi. To amma in kun ji irin lafizan da ya amfani da su kan manzon mu, za ku yi takaici ƙwarai wallahi. Har suna cewa wai ana cewa wai su 'yan fursan ne, wallahi ba gaskiya ba ne ba. Su ai su a Niger sun wuce inda ake tunani. Haka ne ba haka ba ne ba. Ya kamata hankalin mu ya dawo gare mu. Suna ta kahurtar da yan uwanmu da ke ƙauyuka, mu kuma muna nan birni muna kwana, ko ba haka nan ba ne ba? Ƙauyukan ma ba mu san tahiya, balle mu taimaka musu da wani abu. Daga an ce a zo ƙauye sai ce to wallahi malam ina da kaza, an ce kaza, an ce mutum da ya ta kauce kauce. In an ce ga wasu wanda za su tahiya ka biya su su je a lere tur su dawo, kaka ba su kodala. Shi ma ya ce to ka san kaza kaza, yau lekon biyan aka yi kaza, duka dai wasu tarkace iri iri. Amma su kaga suna tahiya can cikin wahalai inda ba mu san tahiye, su je dan su kawurtar da yan uwanmu, mu kuma muna nan muna kwana, kuma da kuɗin mu ake wannan aikin. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. Don haka ko nan cikin mu wanda yake kallon kirista dan uwan shi ne, wallahi shi ma ba dan uwan mu ba ne ba. In dai kana kallon kirista dan uwanka ne, wallahi kai ma ba dan uwan mu ba ne ba. To qul ya ayyuhal kafiruna, za mu yi imani da ita ko ita za mu karyatawa? Kallo su Umar yadda suka barranta da duk wani wanda yake mushriki ne, babu su babu shi. Amma kuma ai kuna jin irin maganganun ko? Ai malam ina bidiyon da kace mun kaji shi ranar yana magana wai mace, wai yana wai kiristoci faɗa mata, yana cewa wai dan me yasa ai ko zina zina babu kwanda kwanda, amma kwanda ki je ki da kirista da ki da musulmi. Yace wai musulmi da yake kazami makiyinki makiyin Yesu, ina ke ina zuwa ki ba da kanki da shi. Su sun san suna tusa wa mutanen su kiyayyen mu, ko ba haka nan ba ne ba? Amma kuma mu sai a ce kan mu tusa wa mutanen mu kiyayyarsu.
Ba su ma wacce kuma inda za ka je sai ka ga. Kasashen su
Kazanta ce ta jiki. Akwai babban kazanta.
Kwarai da gaske akwai babbar ƙazamta. To wallahi ya kamata duk mu gyara, ya kamata da hankali ka rinka zamanar da diyanka kana gaya musu su waye kiristoci da illarsu. In ba haka nan ba an tuso musu su alakwal, ko ba haka nan ba ne ba? Ai kun ga Malam Ali da yake ba da labari a Gadez ya zo da Bibil a huɗu ba Juma'a, ya ce alakwal ake raba mai yara shi. Mu muna nan muna ta kwana. Ai wa ya kalubalance shi? An ce magana da ya ba daidai ba ne ba, sai dai an ce zaman lahiya ake, an ce a tsaida shi daga aikin da yake na gwamnati saboda yayi magana. To shikenan, shi Allah da yanka baki ai ba hana shi abin da zai ci, ko ba haka nan ba ne ba? A gaya mini ma wane Niger dan lakwal mai kuɗi? Duk wanda ka gaya da kuɗi Niger wallahi neman kayan shi ba lakwal ta bai su ba. Ba mu da haɗin kai, ba mu tausayin junanmu, babu rahama. Yau in ka ɗaga abu wanda za su fara ƙiyayya da kai su ne ‘yan uwanka. Su kuma jin haushi na da wannan masu kare lakwalolin da ba su ƙoƙari su sa addininsu ko kaɗan, babu ma addinin gabansu, suna ta kare lakwaloli, business kawai ke gabansu. Ka taimaki addinin ka mana, neman kuɗi hauka ne, yanzu ka mutu a ba wasu kuɗin. In ka ɗaga lakwal kai ma addinin ka ne, ko ka ce to a lakwal ni wannan lakwal intawa yarinya dole ta sa hijabi ta zo lakwal, kuma mace da namiji ba su zama man cikin tabul guda a cikin lakwal ita. Ko ba haka baka taimaki addinin ka ba? Su ga su can sun ce ɗiyanku kasu sa hijabi kuma kuna kai su, ko ba haka nan ba ne ba? Suna haɗe yara mace da namiji saman kan tabul guda. To dan mi kuma ku ba ku yi? Ka shigo lakwal in musulmi ka ga mace da namiji saman tabul guda. In su sun ƙi ku mushani dala in kun shiga kurin kai. Malam ya ce eh wa kana annan Muhammad sallam ya kasance ko? Yace wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa innahu la tatimmu salatu li ahadin minan nasi, sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta taɓa cika ba iza lam yaf'al zalika, matuƙar in ya dago daga ruku'i bai tsaya ya nutsu ba. Yace wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa la yanzurullahu azza wa jalla ila salati Abdullahi yaqimu sulbuhu baina ruku'iha wa sujudiha. Allah bai kallon sallar da duk mutunan da ya zo bai Miƙar da gadon bayan shi a cikin ruku'i da sujada. Allah bai kallon wannan sallah. To in ba a kalli sallah ka ba, ina kai dan uwa? Wuta. Ba a kallon ta balle a hukunta ma ita. Kenan ana buƙatar mu samu nutsuwa ƙwarai a cikin ruku'in mu da kuma sujadan mu. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Malai ce wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi wa Tabarani da Tabarani fil Kabir, ya ce a cikin Mu'jamul Kabir bi sanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce. Ina kallon sai mu saurara ko, saboda za mu shiga dogon babi ne wanda yake magana kan sujada. Malam ya ce as-sujud, ya ake sujada, sai mu bari har zuwa sati mai zawa insha Allah ta'ala. In akwai mai tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure, sai a tunatar da mu insha Allah ta'ala. Alaikum salam.
Tambayin nan na baya wanda Malam Albani da su suka ce idan mutum ya taso daga rukuni kai ya je sujuda sai kowace gaba ta dawo ga jikinta.
Na'am.
To shi Malam Albani ya ce hadisin kawo hannu wanda tana tsaye shi ba ma shi ake magana ba. Dan da kana tsaye ai mutum haka yake da hannu shi. To shi malam sai ya ce ba hadisin ba ake magana.
Hadisin musi'i salatu, hadisin da su suka kawo, wasu suka kawo hujja da su. Yace hadisin baki ɗaya bai ma magana kama hannu, dan a hadisin ma baki ɗaya ba magana kama hannu tun can kahin ruku'i. Yace to ina za a hiddo hukunci a cikin hadisin kuma na kama hannu bayan ruku'i?
An ce babu hadisi kamar gaba ɗaya wanda ya zo da maganar sallah gaba ɗaya ayi kaza ayi kaza kamar hadisi guda.
Aha.
An yi yawan gani a samu kaza wajen ga a samu kaza. Shi ma da sai ce kamar ko hadisin da su Usaimin suka mai hujja da shi.
Wanga hadisin musu isala ai shine da muka karanta ya tambihin kanshi ko, wanda annabi ya ce sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta cika ba in ya ɗago da garku'i har sai ya miƙe gadon bayan shi. Ka gane? To yanzu da sai wasu suka ɗauki wannan hadisin suka ce kenan miƙewa shine mi, sai mutum ya maido hannun shi ya kama na hannun dama a cikin hagun in ya ɗago daga cikin ruku'i. To shine sai mala ya ce ai shi wannan hadisin bai yi bayanin kama hannu ba ma bayan kabbara harama. Ka gane? To a cikin wannan hadisin ta ya za a hiddo hukuncin mutum ya kama hannu bayan ya ɗago daga ruku'i? Ai ka fahimta ko? Hadisi ne mai tsawo. Na'am, wallahu ta'ala ala wa alam. Wa alaikum salam.
Dangane da
Gaban shi ba inda zai sujada ba.
Gaban zai kalla. Yanzu in ya taso da wuri, ina zai kalla?
Zai kalli inda zai sujada. Yace in mutum ya yi ruku'i, ai in mutum ya yi ruku'i ba inda ya sujada ba yake kallo ko, gaban shi yake kallo. To in ya dago daga ruku'i fa zai mai da idanuwan shi ne inda zai sujada. Allahu ta'ala ala wa alam. Ita masala farko in ka ji ta zaka ji Albani di ya buge kowa, ko ba haka nan ba ne ba?
Kama in mutum ya zo zaman tahiya.
Na'am.
Lokacin da yake karɓar yatsa, an ci a riƙa kallon yatsa, to yatsan ne zai kallo ko wajen da yatsan yake?
Idanuwan shi suna kallon yatsan. Za mu zawa mu ji shi ma. Ai shine mun kusa kawa wurin insha Allah. Annabi ya ce kada yatsan yana da tsanani da shedan ƙwarai, kama ana mishi guduma. An gane ko? To Allah ya datar da mu. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya raba mu da kumiya duniya da lahira. Allah muna roƙonka duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Allah dukkan muna da bukatoci mabambanta na alkhairi, Allah ka san mu, ka san bukatocin da ke gare mu, ya Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka raba mu da kumiya duniya da lahira. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai.
Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙanta da kafirci da kafirai. Ya Allah, muna roƙonka ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah, ka yi gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka raba mu da kunya duniya da lahira. Ya Allah, in tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah, ka sa albarka a cikin sha'aninmu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsarkake zuciyoyinmu da munahici da riya. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da ikhlasi. Ya Allah, duk abin da ake ce ma ibada, Allah muna roƙonka ka ba mu iko mu yi dan kai. Ya Allah, ka raba mu da mu yi ibada dan neman yarda wa'ansunka ko su wane ne. Ya Allah, muna roƙonka ka zamana da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'umma musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum.